Ka sani, shi mulki na Ubangiji ne, kuma shi yake ba wanda ya so, shi yake hana wanda ya so. A tsari na Ubangiji idan ya zo babu wani wanda zai tambaya ya ce saboda me. Ubangiji ne ya kawo mu wannan zamanin. Kuma kamar yadda kuka sani, ni gabana da bayana a masarautar Kano Allah ya nufe ni, kuma a cikin ta nake, kuma har yanzu a cikin ta nake. Kuma dukan wanda yake waje ba zai so a ce an rarraba wajensa ba. To amma idan wasu dalilai suka zo da zamani ya kawo mu, babu yadda za a yi sai a karɓi hukunci na Ubangiji a yi amfani da shi. Kullum ina faɗa cewa lokacin da mahaifinmu marigayi Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero ya rasu, bayan ya yi shekara sama da 50 yana mulki, Allah ya kawo yanayi sarki na yanzu wanda ɗan uwa ne a gare mu, Allah ya bashi wannan sarauta. Kuma muna cikin na farko da muka je muka yi masa mubaya'a, kuma dukkanin goyon baya, dukkanin shawarwari, dukkanin hanyoyin da za mu bi domin mu kiyaye girmansa da mutuncinsa da girman sarautar nan, mun yi daidai gwargwado, alhamdulillahi. To Allah ya kawo wani yanayi da aka samu canje-canje, aka ƙirƙiro wasu masarautu. Kuma gwamnati ta ga cancantar mu, ta ce mu zo mu karɓi ɗaya daga cikin masarautun nan mu shugabance ta. Kuma mun karɓa tsakani da Allah ba domin yin maƙarƙashiya ga wani ba. Saboda haka muna so al'umma su sani cewa har yanzu gidan sarautar Kano gidanmu ne kuma muna cikinsa. Amma yanayi na aiki idan ya zo, dole sai an tantance yadda za a yi aikin nan domin dukkanmu mu haɗa kai mu samu mu kawo ci gaban al'ummarmu. Saboda haka yana da muhimmanci al'umma su san cewa dukkanin sarakunan nan sarakuna ne na Kano, kuma ya cancanta su haɗa kai domin a samu ci gaba na al'umma da ƙasa baki ɗaya. Babu wani bambanci tsakaninmu. Ba na tsammanin zan ji haushin wani a cikin al'amarin nan, kuma ba na tsammanin wani shi ma zai ji haushina a cikin wannan al'amari. Idan muka haɗa kai, in dai dan Ubangiji kuma da al'umma muke aka haɗa kai, ina ganin insha Allahu za mu ci gaba da waɗannan abubuwa. Kuma kamar yadda na ce, dukkanin al'ummar Kano, ba kawai masarautar Kano ba, Kano gabaki ɗayanta, dukkaninsu al'ummarmu ne kuma 'yan uwanmu ne kuma tare muke tare da su. Saboda haka wannan yanayi ne na aiki Allah ya kawo mu, muna fatan za mu samu goyon bayan duk wanda ya kamata domin mu ga yadda za mu taimaka wa ƙasarmu da al'ummarmu samu ci gaba, samu zaman lafiya. Da fatan kuma yadda muka fara wannan abu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Da malamanmu da iyayenmu da magabatanmu da suka gabata, muna addu'ar Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa mu cika da imani. Tun 1961, 63 ya zama sarkin Kano. A lokacin idan ka tuno, a tabbatar ɗan jarida ne kai za ka sani, lokacin gwamnati ta wannan lokaci ta Native Authority, da 'yan sanda, da 'yan doka, da prison, da immigration, da custom, da makarantu, dukkan abin da ka sani da yake ƙarƙashin gwamnati a ƙarƙashin masarauta yake a 1963. Kamar yadda na faɗa, Allah shine zamani. Daga 1963 ɗin nan zuwa yanzu, kai ka san an samu canje-canje na gwamnati ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Kuma marigayi mai martaba sarki duk ya karɓi waɗannan canje-canje domin ya san Allah ne ya kawo su. Babu canjin da ya zo da marigayi mai martaba sarki bai karɓa ba. Saboda haka wataƙila Allah bai nufa wannan canjin zai zo a lokacinsa ba. To zamani kamar yadda na faɗa shine ya zo da wannan canjin. Kuma ya zama wajibi kamar yadda muka gani ga magabatanmu, kamar yadda nake gaya maka, dukkan abin da ka sani da ke ƙarƙashin gwamnati a da, har alƙalai duk ƙarƙashin masarauta suke. Amma aka yi ta samun reformations, daga wannan a koma wannan, daga wannan a koma wannan, sai da ya kai extent ɗin sarakuna ba su da wani role sai ba da shawara ga gwamnati. Idan gwamnati ta ga ya dace ta ɗauka, idan ta ga bai dace ba ta bashi. Amma hakkinmu ne mu faɗa abin da muka ga ya dace.
Saboda haka ina ganin canje-canjen nan ba yanzu aka fara su ba, kuma kamar yadda ka faɗa, wancan yanayi da ya zo na zamanin su tun daga 1963 to date, ai an samu canje-canje, kai ma ka san an samu kuma. Saboda haka kuma an karɓa domin an yarda daga canji ne da ya zo daga Ubangiji. Saboda haka wannan yanayi shi kuma Allah ga abin da ya kawo canji a yanayin da muke yanzu, shi sa muka bi wancan layi muka karɓa kuma.
Sai tambaya ta ƙarshe, Allah ta sarki. Akwai ƙara da aka shigar wadda ta nemi da a dakatar da wannan naɗi da aka yi muku, musamman ma wacce ta zauna a yau har ta ba da hukuncin cewa a tsaya a matakin da ake kai. Shin ya mai martaba sarki ke kallon wannan hukunci da aka yi?
To gaskiya ban san wannan abin ba, yanzu kake gaya min, tunda ba wanda ya kawo min takarda ya ce an kai ni ƙara, babu kuma wanda ya zo da wani takarda ko kuma jawabin cewa an kai ni ƙara. To haka ni abin da na sani, kamar yadda nake faɗa, a da ga matsayin da Allah ya kai ni, yanzu kuma a yanayi na aiki ga matsayin da Allah ya kai ni. Idan Allah ya nufa wannan matsayin da muke kai shine wanda za mu zarce, alhamdulillah. Idan Allah ya kawo canji ga wanda ya ga ya fi dacewa ga al'umma da mu baki ɗaya, za mu karɓe shi shi ma. Amma na tabbatar ba wanda yake shari'a da ni, wata shari'a ake yi tsakanin gwamnati da masarauta.
To ya dangantaka mai martaba sarki da sarkin Kano na yanzu?